Da yake zantawa da manema labarai, shugaban tawagar likitoci ya ce an yi dukkan shirye-shiryen da suka dace domin kula da lafiyar alhazai yayin zamansu a Arafat. Ya bayyana cewa tawagar likitocin ta samar da magunguna da sauran kayan aikin lafiya, tare da tura jami'an lafiya zuwa tantuna daban-daban domin kula da marasa lafiya da sauran mahajjatan lafiya. Tawagar likitocin ta kuma shawarci alhazai da su guji cunkoso, su riƙa shan ruwa sosai, tare da sanar da jami'ai duk wata matsalar lafiya domin samun kulawa cikin gaggawa. Wasu daga cikin alhazan da aka zanta da su sun yi addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ibadunsu, ya gafarta masu zunubansu, tare da ba su nasarar gudanar da aikin hajji cikin sauƙi.
Farin ciki ƙwarai ƙwarai wallahi, wanda ban taɓa ji ba. Kuma muna roƙo Ubangijin girman Allah kawo al'ummarmu da ɗiyanmu da maƙwabtanmu da 'yan uwa duka. Ubangijin girman Allah kawo shi, kuma Allah ba ƙasarmu zaman lafiya.
To, muna roƙon Allah wanda ya kawo mu, Allah shi kawo iyalinmu, ya kawo uwayenmu da maƙwabtanmu da masoyanmu da kowa da kowa.
Ana sa ran alhazan za su wuce Muzdalifa bayan kammala tsayuwar Arfa a matsayin wani ɓangare na gudanar da aikin hajjin bana na shekara ta 2026. Daga filin Arfa, Zara'u Musa, labarun NTA.